'Yan damfara sun fito da sabuwar hanyar cutar mutane. Abba Gida Gida ya faɗi babban dalilinsa na zuwa kotun ƙoli. Lallai fa gaskiyar Malam Bahaushe da yake cewa maso abinka ya fi ka dabara, domin kuwa kamar yadda kullum mutane ke ƙoƙarin killace dukiyarsu su alkinta ta, su kuma masu damfara suna nan suna fito da sabbin hanyoyi da za su yashe dukkan dukiyar da mutum ya tara. Hakika wannan labarin namu na farko labari ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai iya taimakar dubban al'umma, zai iya fitar da al'umma daga hatsari ko kuma tarkon 'yan damfara. Wannan hanya dai da muke magana ta 'yan damfara tana da cikakkiyar alaƙa da masu harkar POS, wato waɗanda suke harkar ture-turen kuɗi a cikin unguwanni. Wannan tunatarwa su za su fi amfana da ita. Abin da kuma 'yan damfarar suke yi shine za su kirawo ka ne a waya, wato a matsayinka na mutumin gari ba mai harkar POS ba. Daga nan sai su baka labari cewa ai wasu kuɗi ne za a turo maka da adadin su ya kai kaza, amma ka je gurin wani mai POS da yake kusa da kai, ka haɗa su a waya domin shi za su tura wa kuɗin shi kuma ya baka. Daga nan idan ka tashi ka tafi gurin mai POS ɗin, to ka fara ba su haɗin kai akan abin da suke so su yi maka, kuma za su gaya maka cewa kar ka kashe wayar da suka kira ka tunda katin su ne yake tafiya ba katin ka ba. To bayan ka je gurin mai POS ɗin ka gaya musu cewa gani a gurin mai POS, daga nan sai su shiga dabarar su ta gaba. Dabarar su ta gaban kuma ita ce za su ce maka ka tambayi mai POS ɗin cewa idan zai baka kuɗi adadi kaza shi nawa za a biya sa kuɗin aikinsa. To bayan ka tambayi mai POS ɗin shi kuma ya baka amsa cewa idan zai baka kuɗi kaza to kuɗin da zaka biya shi kaza ne. Daga nan sai ɗan damfaran ya ce maka to ka ba mai POS ɗin waya su yi magana. Shi kuma mai POS dama bai san ka ba kuma bai san wane ne ya kira wannan waya ba, wato ɗan damfarar. Daga nan sai shi ɗan damfarar ya gaya wa mai POS ɗin cewa ya tura masa kuɗi adadi kaza. Wannan wanda ya zo gurin kuma shine zai biya mai POS ɗin kuɗin aikinsa. Don haka sai ɗan damfara ya gaya mai POS account number ɗin shi. Daga nan mai POS sai ya tura masa kuɗi. Bayan mai POS ya tura kuɗi sai kuma ya dawo kan wanda ya zo gurin ya ce masa na tura kuɗin, yanzu saura kuɗin aiki da za a biya ni. To a nan ne fa ido zai fara raina fata, shi wanda ya je gurin zai kasa fahimta. Yaya shi da ya je karɓar kuɗi an ce masa kuɗi za a bashi, daga nan kuma sai ya ga ba a bashi kuɗin ba, sannan an nemi biya wasu kuɗi na aiki. A nan dai mai POS da wanda ya je gurin za su kaure da rigima, alhalin shi kuma ɗan damfara ya riga ya zare kuɗaɗensa na haram ya bar su da hayaniya. Wanda idan ma ba Allah ne ya kiyaye ba, za a iya tafka gagarumin rigima akan wannan tsakanin mai POS da wanda ya je gurin. Hakika wannan al'amari babba ne. Bari ku ji daga bakin wanda abin ya faru da shi, wato wanda 'yan damfaran suka so yashe masa kuɗaɗe, amma Allah ya kuɓutar da shi, wanda idan kun ji bayaninsa a taƙaice za ku fi fahimtar wannan hanya ta 'yan damfara, tunda shi abin ya faru da shi ba labari aka bashi ba.
Assalamu alaikum. Jama'a, ga wata sabuwar damfara da aka shigo da ita ana zaluntar al'umma, musamman masu sana'ar POS. Ya kamata ku tsaya ku saurari wannan. Za a ɗauki waya a kira ka, sai a ce maka wata ƙungiya ko wani alhaji ya ce zai bada zakka ko zai bada sadaka ko kuma za a taimake ka. Da haka sai a ce amma ka je wurin mai POS mafi kusa da kai, ba za a tura maka account ɗinka ba, sai dai ka je na POS za a tura. Da haka sai a ce kar ka kashe waya, ka tafi da wayar, sai ya ɗauke ka da magana, ku ta magana, ku ta magana, sai ka ji hawar mai POS, sai ce ma to ka miƙa wa mai POS ɗin waya. Da zarar ka miƙa wa mai POS ɗin waya, bar ku ji abin da zai kasance.
Hello.
Salamu alaikum.
Yau wa alaikum salam. To na je gurin mai POS ɗin.
Yawa, kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Ka samu ƙofar shagon nashi?
Eh.
To ka tambaye shi da Allah ya mai sallama, ka ce 46,000 nawa ne charges ɗinsa.
To ai gashi gani gashi ma.
To i tambaye shi ɗin mana.
To 46,000 nawa ne cajin ka?
Charges to a bada 1,200.
To ka ji wai a bada 1 2.
To ba shi wayan.
To gashi.
Yawa. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
An kwana lahiya.
Lafiya lau.
Adalla.
Ya safiya, ya haƙura rayuwa?
A lafiya lau, alhamdulillah.
Mai gida, 46,000 ka ce a bada nawa?
1,200.
1,000 da nawa?
Da 200.
To babu laifi dan Allah, kana ji na?
Ina jin ka.
Da Allah ɗauko mashin ɗin makaranta ma akan namba ɗin da Allah, 46,000 ne zaka tura mana, sako ne na mata, ka fahimce ni?
Za a tura mawa?
Zaka tura min ni, zaka tura mawa, ka fahimce ni?
Yanzu to karanto account number.
Yawa, 16.
16.
65.
65.
22.
22.
13.
13.
60.
60.
Access Bank ne, shiga ka gani wani suna.
Access Bank. To yanzu Eh, Access Bank, Access Bank.
Access Bank, Access Bank.
Wannan to tsaya, yanzu wa zai ban kuɗi?
Shi zai baka mana, zamu maka wasa ne, ka shiga ka duba ka mana confirming wani suna ya baka.
A ban san shi ba, yanzu ya zo fa kuma in ba shi to a ware ban kuɗi dai tukun. Ni ma kuɗi da daga cikin kuɗi na zan ɗauka in tura maka a wannan account ɗin.
Na'am.
To kuma sai in tura kuɗi, to wa zai ban kuɗi? Shi bai zo da kuɗi a hannu ba.
Ba shi wayan.
To gashi.
Hello, mai gida, ya kuka yi?
Na'am.
Ya kuka yi da shi?
Koma gefe.
To shi kenan.
Ka koma gefe?
Eh, na koma gefe.
Ƙara komawa gefe, dan ba gefen shagon tashi.
Eh, na koma daga can gefe.
Yana da ƙarancin fahimta, ba ga wani mai POS dan can gaba da shi kaɗan ba?
Eh, akwai.
To dan ƙarasa shagon nashi da Allah.
A to shi wannan ɗin ne zai hana ka huda da shi.
Na ce bai da fahimta, ka ƙarasa wancan
To bari ka ji, ubanka ya ci bura uban shi. Dan iska matsiya ɓarawo.
ina Ka bura.
Allah
Duk wani mai numfashi a gidan kuna na kwance ma uwarka zani a kasuwa.
Shege matsiyaci.
Ko matsalar.
Ya kamata ku tura sauran al'umma domin su amfana kuma su kiyaye.
To Allah dai ya kare, ya shiga tsakanin nagari da mugu. Amin. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya faɗi babban makasudinsa na zuwa kotun koli, wato Supreme Court, wadda daga ita shari'a a duniya ta ƙare, sai dai kuma a lahira. Idan za ku iya tunawa dai, a zaɓen gwamnoni da ya gabata na 18 ga watan Maris, bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta tabbatar da Abba Gida Gida a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Da farko Nasiru Gawuna da shi da mai gidansa Abdullahi Umar Ganduje sun fito sun yi wa Abba Gida Gida murna, sun kuma yi masa fatan alkhairi. Daga bisani kuma sai suka je kotu suna ƙalubalantar nasarar Abban. To a taƙaice dai, bayan Ganduje da Nasiru Gawuna da jam'iyyar su ta APC sun garzaya kotu, sai kotun farko, wato kotun tribunal ta sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Kano, ta ba su nasara. Ta ce su ne suka ci zaɓe ba Abba Gida Gida ba. Daga nan Abba da jam'iyyarsa ta NNPP suka tafi kotun gaba, wato kotun ɗaukaka ƙara, wadda ita ma ta sake cewa ai Nasiru Gawuna ne ya ci gwamna a Kano ba Abban ba. To yanzu dai kamar yadda kowa ya sani, wannan shari'a ta gwamnan Kano tana kotun koli, wato kotun da Bahaushe ke cewa kotun Allah ya isa, saboda daga ita babu sauran shari'a a duniya sai dai a lahira. Don haka yanzu dai shari'a tsakanin Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna tana can, babu kuma wanda ya san abin da zai faru sai Allah. To Abba Gida Gida dai ya fayyace komai da komai, ya ce ba dan kansa yake ta wannan fafutukar ta zuwa kotu ba, sai dan al'ummar jihar Kano da suka yi tururuwa suka kaɗa masa ƙuri'a, ma'ana dai sama da mutane miliyan 1 da suka fito suka zaɓi Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano. Dole Abban ya tsayin daka wajen ƙwata musu haƙƙinsu domin kar a ba su wani daban wanda ba shi suka zaɓa ba.
Kiran da muke shine a yi ƙoƙarin bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, saboda shi ne mai zaman lafiya, ci gaban al'umma, ci gaban wannan jihar Kano. Abin da yanzu ake shirin yi, wallahi so ake sai an mai da jihar Kano olden days. Za mu samu kanmu cikin ci baya, kuma za a karya kimar arewacin Najeriya. Ku rubuta ku ajiye, in dai abin da ake shirin yi ya faru, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun ce na faɗi wannan magana, saboda za mu koma bayan ma baya baya sosai. Za a cirewa kimar mutane da kwarjinin mutane, sannan da yawa mutane za su yi losing hope, za su yi losing me hope. Tun yanzu kana ganin wasu mutane da yawa suna cewa sun daina zaɓe, ko ba ka ba ne ba? Wasu da yawa suna ma fatan cewa ina ma soja ya karɓe ƙasar. Wasu ma suka ce revolution ya dace da ƙasar. Kowa dai yana faɗan nasa mai tunanin. To ba wannan ne abin da ya kamata ba. Duk mutum mai tsoron Allah na gaskiya zikiri ya kamata ya yi a wannan lokacin: hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Wannan zikirin ya kamata duk mai hankali ya je ya sa a gaba. Allah ka tabbatar da adalci a jihar Kano, ka kuma kawo mana alkhairi da zaman lafiya. Duk abin da ba zai zame mana alkhairi ba, komai irin san da muke masa, Allah ka raba mu da shi. Duk abin da zai zame mana alkhairi, ko da muna kin sa, Allah ka tabbatar mana shi. Saboda bisa ga ka'idar asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu.
Allah ka tabbatar da abin da shine alkhairi a cikin al'umma. Amma dai ni ana wa Hassan, ana wa tunanin, ana wa hankalin, ana wa fahimtar, abin da al'umma ta zaɓa a nan zaman lafiya yake. Saboda babu inda aka ce ƙwace ya zama halal. Ina ba ta bayyana wannan. In kai ne kai ƙwace, ka sani. In shi ne ya ƙwace, ka sani. Ni nawa bayani ne kawai. Mugu a cikin ku ya san kansa, ko ba ka ba ne ba? Allah ya shirye ku gaba ɗayan ku. Eh, Allah ya raba mu da mugu, ko ba ka ba ne ba? Ko kun san mugun ne ku? Ha, to ai shine, ni ma ban san shi ba, Allah ne ya san shi. Ina ba ta bayyana wannan. Amma mai hankali ya je ya nazari, abin da zai jefa arewacin Najeriya a cikin matsala ba abin so ba ne. Kuma taba Kano ba wallahi shine taba arewa. In ka karya Kano, wallahi daidai ke da ka karya arewacin Najeriya gaba ɗaya.